Ga masu bibiyan sashin namu na Ko Kun San, idan ba ku manta ba, muna zantawa ne da Malam Ishaq, wanda shine Galadiman garin Rigacikun, kuma shine wanda ke tsantsage mana tarihin garin na Rigacikun filla-filla. Don haka sai ku biyo mu domin jin ci gaban tarihin na garin Rigacikun.
Shi Ibrahim ɗin nan, saboda karrama shi da suke da martaban da Allah ya bashi, shi ne zai so mu asasa ginin ganuwar Rigacikun. To jayayya kai kama haka, kuma ya amince, ga shi ne ƙarami, amma kuma shi suka ba shi girman da zai nan. To suka so ma ba shi ƙasan da ya so ma asasa gini. To da suka yi za sai ya ja wandon shi haka da kuma ainihin rigan shi, babban riga, sai ya haka, sai ya ɗaure ta ta baya. Aka so ma miƙa mashi ƙasa laka ya asasa ginin katanga, garu na Rigacikun. Daga nan aiki ya ci gaba.
Masha Allah.
To sannan aka naɗa shi sarki, shi suka ce aka naɗa Abdulrazaki, shi ne farkon sarki. Daga nan sai Sarki Ibrahim. Ka gane ko? Daga Ibrahim to sai Sarki Musa. To amma shi Sarki Ibrahim ba ya bar sarautar ne akan ko ya tsufa ko a'a ko mutuwa ba, a'a. Lokacin ɗan shi, shi Musa, sai ya ce to shi ya bar sarauta ya ba ɗan shi lokacin da aka yi sabon gari nan, wannan hayi, wancan hayi. Lokacin ana shimfiɗa dogo, aka yi sabon gari, za a railway. Ka gane ko? Aka yi gidan sarauta, gidan sarautar yana nan a can hayi. Sai ya tura ɗan shi, shi ne Musa, ya ce ya je shi ne ya zama sarkin Filanin Rigacikun. Shi duk mai neman ilimi, wanda karatu yake neman ilimi, to ya zo gare shi, shi nan a zaure yana nan, mai zuwa neman karatun littafai to ya zo gare shi, yana nan a zaure. Amma maganan sarauta, kada a nufe shi da wani sarauta. Wanda suka zo sai ce masu su je can gidan hayi sabon gari wajen ɗan shi, yana can shi ne sarki, sarkin Fulani. To daga nan shi ne ya tabbata haka. Ana nan ana zaune, ana zaune, har Allah ya sa kuma sarautar tana zuwa hawa, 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 hawa. Da Ibrahim ya rasu, ai Musa ya rasu, wanda shi Ibrahim ɗin ya naɗa shi ya tafi, ya ba da dama aka samu izini daga Zaria aka kai shi nan. To sannan kuma da ya rasu sai aka naɗa Abdullahi, wanda ga gidansu nan, asalin gidansu. Daga nan ya rasu, sai shi kuma sai aka naɗa Jafaru. Daga Jafaru shi kuma da ya rasu, kafin ya rasu sai aka naɗa Sarki Ibrahim. Ai, Sarki Ibrahim lokacin an raba garin, an ƙara dakatai, sai aka naɗa Sarki Ibrahim. Daga Sarki Ibrahim kuma sai aka naɗa Sarki Ubali, Alhaji Garba. Daga Sarki Alhaji Garba shi kuma da Sarki Ibrahim ya rasu, sai aka naɗa Abdulmumini, shine sarki. Sarki Abdulmumini da ya rasu shi kuma sai aka naɗa wannan Rufa'i, Sarki Rufa'i, su ne suke sarauta yanzu. Da Sarki Rufa'i da Sarki Abdulmumin Ubale Alhaji Garba su ne sarakuna. Wancan sarkin sabon gari, wannan sarkin tsohon gari. Kaji yadda ake kenan. Ainihin asalin Rigacikun kenan. Filani su suka kafa Rigacikun. Fulatani. Kiwo kuma ya kawo su. Allah ya zama su a nan. To daga nan akwai wasu da za su taso, waɗansu suna zaune a Kunkumi, waɗansu kuma suka nufi Ɗandume, waɗansu kuma duk dai sun abu nan, ba duka yadda suka taso daga Katsina ba haka duk suka zo nan ba. To Allah ya sa shi ainihin wani shehin malami a Ɗandume, duka tushen mu ɗaya da shi, duka mun je garin lokacin da Madaki da Ɗan Galadima da Alhaji Mai Kwano da Galadima da Mijin Yawa, lokacin da iyaye suna da ba an sarautar ba. To muka je don mu gaishe shi. Shi wannan ɗan uwana Ɗandume, wani shehin malami ne, babba ne, amma ya rasu. Daga nan da muka fito sai muka je Kunkumi, shi kuma muka je don mu gaishe shi, duka tushen mu ɗaya.
Shi kuma ne gidan shi. Wannan shi malami wanda yake Kunkumi, shi kuma ainihin abin da yake koyarwa karatun allo. Gidan shi da muka je, wallahi malam, za ka samu almajirai sun kusa 1000 tun daga kafin mu kai ga gidan, alluna ga sunan a jingine, wanda sun dai ɗarurruka da akalla ya haura 100. Almajirai ne ɗibgi. Muka je muka gaisuwa, muka yi zumunta, muka yi zumunci, sannan muka dawo gida.
To baba, duk da wannan dogon bayani,
Na'am. Eh, insha Allah, abinda tabbas ba wani ƙarya a ciki.
Na'am. To za mu so mu ji yanayin shi kafuwan wannan gari na Rigacikun.
Na'am.
Za a kai shekara nawa da kafuwa a matsayin shi na gari?
To sai dai in kiyasta, in hasashe, aƙalla a kasara, kaga dai tun kafin a yi hanyar mota, ba mota, hanyar mota ba a yi shi ba. Wannan jirgi an riga an kafa Rigacikun, sannan aka zo Turawa za ka zo za a shimfiɗa hanyar dogo zuwa Zaria, daga Kaduna zuwa Zaria, daga Zaria zuwa Kaduna. Ka gane ko? To a wannan lokacin shi dai yi kintace aƙalla a wannan lokacin. To amma wannan lokacin da aka zo za a yi, an yi kafa garin, an yi shekaru da zama, wani ci gaba ne da ya zo za a yi wannan hanya da kuma hanyar dogo. Don duk abin da ake yi lokacin nan daga jakai ne, sufuri na jaki ake, jakuna ne. Bayan ga haka kuma tafiya sai dai dawaki, ka gane ko? Amma kuma fatauci sai dai na jakuna, da su ake yi lokacin. Akwai wadataccen jakuna sosai, ba irin yanzu ba da duk kaman ba su sun ƙare a bisa da, tunda su ne abin sufuri din, ba mota. Aƙalla a ƙasar yanzu kafuwar Rigacikun za ta shekara wajen kusan 300, ko aƙalla a ƙasar 250. Eh, wannan ko shakka babu zai kai 250, amma sai na rage ne din kan yi ƙarya.
To baba, ka jero Ka jero waɗanda suka wato shugabanci wannan gari na Rigacikun a matsayin sarki.
Iya sawa ne ba.
Za a iya samun sarakuna guda nawa a jimlace?
A jimla kaga akwai Sarki Abdulrazaki, akwai Sarki Ibrahim, akwai Sarki Musa, akwai Sarki Abdullahi, daga nan akwai Sarki Jafaru. Ka gane ko? To daga kansu sai kuma aka raba garin. Ka gane ko? Aka Sarki Ibrahim ɗan Galadima aka ba shi ma sarkin sabon tsohon garin nan. Sarki Jafaru shi ke riƙe da hayi. Kaga an samu sarakuna biyu. Daga nan an tafiya ta tafiya, su kuma Allah karɓi rayuwarsu, sai 'ya'yansu ke da Sarki Alhaji Garba da Sarki Abdulmumini. Shi ma Sarki Abdulmumini Allah karɓi rayuwar shi, sai ɗan shi yake yi wannan, kai ogo sunan shi.
Abin ya shiga To a baba, a taƙaice, yaya aka samo shi hakimci a wannan garin Rigacikun?
Ya shiga man duhu. Yawwa, yadda aka samu hakinci a garin Rigacikun, Ɗan Masani lokacin shi muka zaɓe shi ya zama kansil na majalisar sarki, yana tare da mai martaba Sarkin Zazzau. Ka gane ko? Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, yana wannan riƙe da wannan wuri. To sai Allah ya kawo rasuwan, in yi maka baya baya nan, sai Allah ya kawo rasuwan Ɗan Madami. Da Ɗan Madami ya rasu, shine hakimin Rigacikun. Sai kuma aka naɗa, aka kawo Ma'aji daga Kaciya, shine ya riƙe Rigacikun, hakimi ne shi ma yana riƙe. Aka kawo kuma Ciroma, daga Ciroma sai Ma'aji. To Ma'aji shi kuma ya rasu. To daga nan sai shi Alhaji Bello Ɗan Masani sai ya nemi sarautan hakimi, sai Allah ya bashi, shi ke riƙe da hakimtan na Rigacikun. Kajiyan da abu yake. Daga nan ana zaune, sai wata rahama ta zo, sai aka karkasa hakimai da yawa a gunduman Igabi. Amma da shi ne ke tafiyar da gunduman Igabi gaba ɗaya, shi Ɗan Masani, Alhaji Bello Ɗan Masani. To daga nan ana tafiya aka karkasu wannan hakimai. Kaji asalin yanda abun nan.
To baba, a matsayin yadda ka yi bayanai na cewa wannan gari na Rigacikun har ganuwa ma tana da shi.
Ba wai ba.
To na san wasu
Su suka kafa, su suka gina ganuwan ma.
Wasu daga cikin
An aka ce wai kaman ana shakka kenan. Tabbas.
To daga ina ne zuwa ina ne yayi iyaka da garin Rigacikun, inda in ka shigo ku duk kowane kusurwa in ka shigo, ka shigo garin Rigacikun?
Ainihin tsukin garin koko dai gari wanda ake mulkin saka?
Eh, garin Rigacikun ɗin dai.
Ainihin tsukin garin?
Eh, ganuwa inda ya fara.
Ganuwa.
Ganuwa, eh.
To idan ka fita daga nan wajen masallacin nan, gata nan, to nan ne kofan gabas, ai kofan arewa, ka gane ko? In kai gabas can anguwar liman, shi kuma nan ne kofan gabas, ka gane ko? Nan kuma in ka nufi kofan kudu, ka gane, nan ne kofan kudu kuma. Shi kuma in ka nufi nan arewa, ai, abun nan gabar da ya kusurwa huɗu dai, kowanne da ƙofar shi a zaman da ake kenan. Dan gini ne sosai, ba wai da rami da komi, wanda ko lokacin yaƙe-yaƙen idan doki ya zo ba zai iya tsallake shi ba.
Kisa da fatan za ku ci gaba da bibiyan wannan sashi na Ko Kun San domin jin tarihin abubuwa daban-daban wanda wasu kun sani, wasu ko ba ku sani ba. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.